Daga fadar gwamnati.
Allah shi riƙa ma a mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan ma a Zamfara PDP ce za mu bi domin mun gane.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara PDP ce za mu bi domin mun gane. Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara
PDP ce za mu bi domin mun gane.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara PDP ce za mu bi domin mun gane.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikacen da Gwamna Bello Muhammad ya gabatar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Ababen da gwamnan ya yi da kansa ko kuma waɗanda wasu jami'an gwamnati suka aiwatar a madadinsa. Wani jikon ma shirin ka yi balaguro zuwa wasu ma'aikatu da hukumomin gwamnatin jihar ta Zamfaran don kalato muku irin ababen da ke wakana a can, musamman ta haujin aiwatar da kyawun tsare-tsare da manufofin gwamnati mai ci yanzu a wannan jiha. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku ku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da kuma ganin irin tsarabar da shirin yi muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara
PDP ce za mu bi domin mun gane.
To madalla, shirin zai soma ne daga fadar gwamnati kai tsaye, inda a wannan mako mai karewa ne gwamnatin jihar ta Zamfara ta kaddamar da wani gagarumin shiri, wanda shirin na matakin ƙasa ne amma an ɗan kaddamar da shi a nan jihar Zamfara, wanda ke da manufar kawar da fatara ta hanyar ba da 'yan kuɗaɗe na wata-wata ga mabukata da aka zakulo daga sassa daban-daban na jihar Zamfara. An dai shata a kashin farko na wannan shiri jimillar mabukata 28,000 za su amfana da tallafin naira 5,000 ƙarƙashin wannan shiri har tsawon watanni 4. Gwamna Bello Muhammad shi dai ne ya jagoranci ƙaddamar da wannan muhimmin shiri a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau. Shirin ba da tallafin kakkaɓe fatara na Najeriya shiri ne da ke da manufar amfanar da mabukata miliyan 36 a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan ta hanyar riƙa ba su taimakon naira 5,000 kowane wata har tsawon watanni 38. Jimillar mabukata 28,000 dai ne a jihar Zamfara aka shata za su amfana a rukunin farko na wannan shiri. Da yake kaddamar da soma shirin a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau, Gwamna Bello Muhammad, wanda mai ba shawara ta musamman a hukumar kula da ayyukan jin ƙai ta jiha, Hajiya Fa'ika Ahmad, ta wakilta, ya ce ƙoƙarin kawo wannan shiri a jihar Zamfara wani ɓangare ne na ƙoƙarin da gwamnatin suke yi wajen sauƙaƙa halin kunci da masu ɗan ƙaramin ƙarfi suke ciki. Wakilar gwamnan ta yi kira ga waɗanda za a baiwa tallafin da su yi amfani da shi yadda ya kamata ta hanyar kama 'yan ƙananan sana'o'i.
Kuna ganin dai halin da shi mai girma gwamna yake ciki, ya faɗi ya tashi duk a kanku. Ba don komi ba, domin ya gani ya tabbatar da cewa rayuwarku ta inganta, an samu canji, kuma dukkan ku kun san halin da ya tarar da jihar a ciki na daga sanadiyar iftila'i da ya faru da jihar mu, daga 'yan bindiga zuwa masu kidnappers, ɗaukar mutane da makamantansu. Duk kun san halin da ake ciki, kuna gani da na san wani bai taɓu ba, wani naka ya taɓu, wani naka bai taɓu ba, ka ji labarin wani wanda ya san wani, tunda abin ya gama dare gaba ɗaya. To, ga wannan ƙoƙari da ya yi, ni da daddare ne ma jiya waɗannan bayan Allah suka iso kuma suka ce ga abin da mai girma gwamna ya ce. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin faɗi tashin da yake yi. Kamar yadda ɗan uwanmu ya bayani, mun samu iftila'i na ruwa da ya yi mana ɓanna a cikin jihar nan. Alal misali, a garin Gayyari gidaje sama da 900 sun rushe, sun zama laka gaba ɗaya. Abinda muka kai, mun kai gudunmuwar kayan abinci misalin tirela 10. Ni da kaina ni na je gefen da sai da muka shiga kwale-kwale ma muka tsallaka. To, duk dai wannan dai faɗi tashin mai girma gwamna ne, saboda idan bai sa mu a hanya ba, idan bai ba mu dama ba, duk yadda muka so mu taimaka muku ba za mu iya yi. Saboda haka da taimakon shi da jagoranci shi ne wannan Tamu take aiwatar da duk abubuwan da take aiwatarwa. Kun gani yanzu a cikin ku, kamar yadda ya bayani yadda aka yi har kuka zo muka tantance ku muka kawo ku wurin nan. Kamar yadda ya faɗi, ba wayan ku ba ne, ba wayan mu ba ne, ba dabarar mu ba ne. Rabon ku ne ya tsaga, Allah ya hukunta cewa da ku za a soma. Saboda haka muna kira a gare ku da dan Allah dan Annabi, kamar yadda ake ƙoƙari a taimaka muku, kuma ku yi ƙoƙari ku taimaki kanku da kanku. Wannan kuɗi da aka baku, dan Allah dan Annabi, kamar yadda ya ce, 'yar sana'a ce, kada mu zauna mu ce komai sai an yi mana. Mu yi ƙoƙari mu riƙa dogaro da ƙafafunmu, mu nemi na kanmu, mu nemi halaliyarmu. Idan Allah ya albarkace su, sai ka ga sun zama wani abu. Amma a ce yau mu ne muna nan, gobe muna can, jibi muna can, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mu sani addinin Musulunci kanshi bai halarta mana cewa mu zauna mu jira sai wani ya mana ba. Addinin Musulunci ya yi encouraging ɗinmu da cewa mu tashi mu nema ɗan abin da muka samu, Allah Subhanahu wata'ala ya albarkace shi ya zame mana wani abu. Ya kamata, na samu matsaloli da dama a ta irin haka. Ina fata ba zan samu wannan matsalar a tare da ku ba, da cewa wani ya karɓa yanzu sannan ya sake dawowa domin rashin imani, baya tunanin 'yan uwan shi da ba su samu ba. To ya kamata mu yi wa kanmu faɗa. Ya kamata mu sani sai mun zama tsintsiya ɗaya. Wallahi idan ba mu taimaka wa kanmu ba, haka za mu ta yawo a warwatse, kuma Allah ya bar mu da dabarar mu. Amma ya mana sutura domin kawo mai girma gwamna a jihar nan, wallahi ba ƙaramar sutura ba ce. Ku kun sani, mun sani. Tunda inda muka fito ba wanda ya san da zaman wani, kowa ta kan shi yake yi. Amma Allah ya kawo shi, wani tudu wani gangare yake hawa, duk abin da ya samo zai wafito ya fafuto ya zo ya kawo ya ce a miƙa a bayar. Shi karan kanshi ba zai ji daɗi ba idan ya zama da cewa duk wahalar da yake yi kuna wofantar da ita a banza. Don haka dan Allah dan Annabi, wanda ya samu ya tanadi abin da ya samu, Allah ya albarkatar mishi shi. A ba da dama waɗanda ba su samu ba su kuma su samu. Mu taya shi da addu'a, mu taya junanmu da addu'a, Allah ya ba mu haɗin kai, mu so junanmu, Allah ya albarkace mu. Dama an ce ka ƙi naka duniya ta so shi, ka so shi duniya ta ƙi shi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu taimaki kanmu da kanmu, musamman mata 'yan uwana. Kun sani ku ne ba ku da bambanci da marayu. Duk gatan 'ya mace ni a wurina wallahi ba ta da gata. Saboda duk abin da miji zai ɗauko ya bata, wani ma sai ya mata wulaƙanci, wani sai reni ya shiga tsakani a hantare ta. Duk abin da aka yi, ita dai kullum ita ce a wahale, ga 'ya'ya a hannunta, ita ce kula da gida. Don haka wannan dama ce Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu. Idan mun yi amfani da ita mun gode mishi, ya ƙara mana. Idan ba mu yi amfani da ita ba kuma muka ballazar da ita, muka rena ta, to wallahi tallahi za mu ga abin da muka shuka. Don haka mu yi ma kanmu faɗa, mu kula da kawunanmu, mu kula da 'ya'yanmu. Kuma ni a iya sani na, wallahi babu matalauci sai rago. Duk inda kuka ji mutum ya ce shi shi kaza, shi kaza, wallahi ragganci ne. Amma komin ƙanƙancin abu, idan ka muhimmantar da shi, ka ba shi daraja, ka ɗaukaka shi, to Allah sai shiga cikin abin ya albarkata maka shi. Mai ma gwamna addu'a, Ubangiji Allah yanda ya ɗauko yana tausaya wa mutanen shi, Allah ya tausaya mishi da tausayin shi. Allah ya biya mishi buƙatar shi. Ubangiji Allah ya kare shi daga sharrin mahassada. Allah kada ya karkatar da kanshi daga bayin Allah da yake tallafawa. Ƙasar mu da jihar mu, wanda suke wannan muwagin ta'addanci, idan masu shirya ne, Ubangiji Allah ya shirye su. Idan ba masu shirya ba ce, Ubangiji Allah ya muna maganin su. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da jihar mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu baki ɗaya lafiya. Allah ya taimake mu da taimakon shi, ya iya mana da iyawarsa, ya isar mana da isarsa, ya shirye mu da shiryarsa, ya mana jagoranci da jagorancinsa. Dan Allah dan Annabi, kada in sake ganin wani ya zo ofis ɗina a karo na biyu. A taimaka, na gode.
Jami'in kula da shirin ba da tallafin kuɗaɗen don kakkaɓe fatara na ƙasa ya jinjina wa Gwamna Bello Muhammadu bisa faɗi tashin da ya yi wajen tabbatar da ganin an ƙaddamar da wannan shiri a jihar Zamfara.
Ya yi ƙoƙarin matuƙa, ya zo da shi a Abuja, ya kasa zama ma a ƙasan shi saboda ya ga cewa ya nemo Zamfara abin da kowane mutum ɗaya Zai buƙata, kowane mutum ɗaya zai amfana, kowane mutum ɗaya ba zai zama banza ba.
Wasu daga cikin waɗanda aka zakulo don amfana da tallafin a rukunin farko sun yi godiya.
Na gode, na gode ma Allah, kuma na gode ma gwamnati.
A'a, mun gode ma Allah, mun gode ma gwamna. Allah ya ƙara mai arziki ne, Ubangiji Allah ya ƙara rufe asiri.
Muna godiya ga gwamna da ga matar, muna godiya gare ta.
Shirin wanda aka shata za a aiwatar rukuni-rukuni, za a dai riƙa ba da tallafin naira 5,000 5,000 ga waɗanda aka yi rajista har tsawon watanni 4, kafin daga bisani a aje su a ɗauki wasu sabbi. Za a kuma riƙa biyan waɗannan kuɗaɗen tallafi na naira 5,000 5,000 ta hanyar asusun ajiya na banki.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara.
PDP ce za mu bi domin mun gane.
To shirin bari ya leƙa ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara, inda a wannan makon mai karewa ne kwamishinan ma'aikatar kuɗin ta jiha Alhaji Rabi'u Garba ya kira wani taron manema labarai don sanar da al'ummar jihar nan da ma duniya baki ɗaya halin da ake ciki dangane da kuɗaɗen nan da gwamnatin jihar Zamfara aka ce ta karɓa daga gwamnatin tarayya a matsayin biyan bashi na ayyukan wasu hanyoyin tarayya da gwamnatin jihar ta Zamfara ta wancan lokaci ta yi da suka haura naira miliyan 37,000. Kwamishinan ya dai ce kusan waɗannan kuɗaɗe babu su a alƙalumma ko kuma bayanan da gwamnati mai ci yanzu ta karɓa daga gwamnatin da ta gabatar. Daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2018, gwamnatin jihar Zamfara ta wancan lokacin ta dai gudanar da ayyukan gyaran wasu hanyoyin mota mallakar gwamnatin tarayya da ke sassa daban-daban na wannan jiha, inda ta kashe kuɗi sama da naira miliyan 47,000 bisa yarjejeniyar cewa daga bisani gwamnatin tarayya za ta biya gwamnatin jiha waɗannan kuɗaɗe. Kwamishinan kuɗi na jihar Zamfara Alhaji Rabi'u Garba, wanda yau manema labarai bayani kan inda aka kwana game da wannan batu, ya ce bayanan da gwamnatin jiha ta samu a rubuce daga ma'aikatar ayyuka ta tarayya da ofishin kula da lamuran basussuka na ƙasa sun nuna cewar gwamnatin tarayyar tabbas ta biya gwamnatin jihar Zamfara fiye da naira miliyan 37,400,000 daga cikin waɗannan kuɗaɗe. An kuma biya kuɗaɗen ne rukuni biyu a watan Janairu da kuma watan Afrilun shekara ta 2019. Ya ce sahihan takardu daga ofishin kula da lamuran basussukan na ƙasa sun tabbatar cewa babban daraktan ƙungiyar gwamnoni na wancan lokacin da kuma wata mata da ke aiki a ofishin su ne suka karɓi kuɗaɗen bisa umarnin gwamna na wancan lokaci.
So waɗannan kuɗaɗe su ne kuɗaɗen da aka ce za a maida ma gwamnatin jihar Zamfara a wancan lokacin. So kuma bayan mun karɓi mulki a 29 ga watan Mayu, sai muka ga tunda wannan kuɗin ba mu gane shi ba, kuma babu wata takarda da ta nuna a handing over cewa waɗannan kuɗin sun shigo kuma an kashe su. A wannan lokaci sai muka nemi mu san me ma ya faru game da waɗannan kuɗaɗen. So cikin wancan shekara, mai girma gwamna ya rubuta ma minista na ma'aikatar ayyuka da gidaje da wutar lantarki wasiƙa cewa muna son mu san shin kuɗin nan da aka ce ina suke, ya kama in suna nan a ba mu domin a yi ma jama'a aiki da su. So a wancan lokaci, ranar 11 ga watan Jun na 2020, minista ayyuka ya dawo da ansa na wannan wasiƙa cewa su waɗannan kuɗaɗe da muke magana, ai an riga an biya gwamnatin jihar Zamfara waɗannan kuɗaɗe a wancan lokaci. Su kuma ganin cewa ya ce kuma a cikin wasiƙa shi cewa waɗannan kuɗaɗe an karɓe su ne ta hanyar promissory note, ta hanyar wancan ofis na da kula da basussuka na gwamnatin tarayya da ke Abuja. So a wannan lokacin sai muka ga tunda ba mu gamsu ba, sai muka sake rubuta masu wasiƙa, muka sake rubuta wasiƙa a ranar 20 ga watan 7 na 2020 ga shugaban wannan hukuma ta kula da basussukan gwamnatin tarayya cewa muna buƙatar mu ɗauki wannan kuɗi Da aka ce an riga gwamnatin tarayya ta yi ta bada domin a biya jihohi. So sai ba mu amsa cewa to tabbas kuɗinku an karɓa a ranar 7 ga watan 17 ga watan Agusta na wannan shekara. Ya ce lallai an karɓi kuɗi. Na farko dai an karɓe shi a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 2019. Na biyu kuma an karɓe shi a ranar 1 ga watan Afrilu na shekara ta 2019. So waɗannan kuɗaɗen duka an karɓe su ta hanyar wasu mutane waɗanda ba 'yan asalin jihar Zamfara ba ne, kuma ba su da alaƙa da gwamnatin jihar Zamfara ta fannin aiki ko kuma ta fannin yarjejeniya a kowace iri, amma ma'aikata ne na Nigerian Governors Forum, na ma'ana ƙungiyar gwamnoni ta ƙasa a wancan lokaci. Wani mutum wanda shine shugaban wannan ƙungiya, shine DG, Director General, da kuma wata ma'aikaciya, an gabatar da su ta hanyar wata wasiƙa daga gwamnatin jihar Zamfara a wancan lokaci cewa su karɓi waɗannan kuɗaɗe. Ita yarinyar da ta fara karɓa ta karɓi naira biliyan 14 da miliyan 960 da miliyan da dubu 105 da 512 da kwabo 93, wanda su wannan kuɗin su ne wannan yarinya ta ansa a madadin gwamnati da al'ummar jihar Zamfara, wadda ita yarinyar ba 'yan nan jihar Zamfara ba ce, ta hito ne daga yankin kudu maso gabacin Najeriya. So daga baya kuma a ranar 1 ga watan Afrilu, ita shi kuma shugaban Director General na ƙungiyar gwamnoni ta wancan lokaci, shi kuma ya karɓi naira biliyan 22 da miliyan 440 da kuma dubu 158 da 269 da 269 a madadin gwamnatin jihar Zamfara ta hanyar wasiƙa da waccan tsohuwar gwamnati ta gabatar da shi. Kuma a cikin wannan takarda, kwafi na wannan promissory note, akwai hoto da sa hannu na waɗannan mutane da suka karɓi waɗannan maƙudan kuɗaɗe madadin gwamnatin jihar Zamfara. So a wannan lokacin bayan an yi hand over na cewa bayan mun duba an kawo mana wannan amsa daga can, mun duba sai muka ga wannan kuɗin tabbas an karɓa, amma kuma babu wata takarda kamar yadda kuke gani bayan waɗannan takardun a fayil ɗin da ya kamata an ce an sa waɗannan takardu, babu wata takarda a cikin shi. Sannan a ofishin gwamna na wancan zamani da kuma yanzu babu wata takarda mai kama da wannan da aka yi handing over a ciki. So kun ga abu ne wanda dole zai jawo damuwa ga dukkanin ɗan asalin jihar Zamfara, ganin cewa waɗannan maƙudan kuɗaɗe idan za a raba su gida 10 shine abin da za mu riƙa samuwa ko kuma abin da muka samu kaso a gwamnatin tarayya. Amma kuma waɗannan mutane waɗanda ba 'yan jihar Zamfara ba ne sun karɓe waɗannan kuɗaɗe kuma sun yi gaba da su. So a wannan lokaci da muke wannan magana, muna kan bincike sai muka ga akwai wata takarda cikin takardun da su Debt Management Office suka aiko mana cewa an ce wannan kuɗin a saka su a bankin UBA, inda asusun gwamnatin tarayya ta iya, asusun gwamnatin jiha yake. So kuma da muka duba, muka duba, sai muka ga akwai naira biliyan 17 da Miliyan 328 da kuma dubu 290 da 215 da kwabo 32 da aka sa a ranar 30 ga watan Afrilu na shekara ta 2019. So kuma waɗannan kuɗaɗen, su waɗannan kuɗaɗen mun gani an yi transfer biliyan 4 da miliyan 797 da 616 da 221 zuwa ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu. Ya kamata a ce yanzu mun ƙare maganar ita wannan jami'a, sai dai abin da ya faru, waɗannan kuɗaɗe an kakkashe su ta wasu hanyoyi waɗanda ba abin da aka yi, abin da aka tura kuɗin don a yi su ba.
Kwamishinan kuɗin na jihar Zamfara, wanda ya ce tuni gwamnatin jihar ta rubuta wa gwamnatin tarayya da sauran hukumomin da lamarin shafa ƙorafi kan wannan batu, ya ce gwamnati mai ci yanzu ta lashe takobin ganin an dawo da waɗannan kuɗaɗe domin yi wa al'ummar jihar nan ayyuka da su.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara.
PDP ce za mu bi domin mun gane.
To daga ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara, shirin ya yi balaguro zuwa birnin Kaduna, garin gwamna, inda ba da jimawa ba gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da cewa kusan ta kammala muhimmin aikin nan da take yi na gyara da kuma ɗaga darajar masaukin baƙi mallakar gwamnatin jihar ta Zamfara da ke birnin na Kaduna. Inda shirin Daga Fadar Gwamnati ya yi tattaki zuwa wannan gida ya kuma samu zantawa da sakataren hulɗa da 'yan jarida a fadar gwamnatin jihar Zamfara, Malam Jamilu Ilyasu Birnin Magaji, wanda ya muna ƙarin haske game da matakin da yanzu haka wannan aiki yake a kai da ma tasirinsa ga gwamnati da al'ummar wannan jiha.
To alhamdulillahi, kamar da kuka gani, wannan gida shine ake kira a Kaduna Liaison Office, wato gidan saukar baki na jihar Zamfara, wanda a da block ɗaya ne mai falo da ɗaki na gwamna da kuma ɗakuna guda biyu. Amma da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya zo, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, sai ya mai da gidan kamar da kuka ganin shi yanzu. Aka yi kusan apartment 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 ya 10, banda babban shi kan shi katafaren gida wanda kuke gani ga yacen inda gwamna ko gwamnoni za su iya sabka. Hatta da su kansu apartment apartment waɗanda aka yi sama da 10, ko gwamna na iya sauka cikin su, la'akari da yadda irin yadda aka tsara gidan da kuɗin da aka kashe mai da kuma girin gina da aka mai ta zamani. Mai daraja gwamna ya mai da wannan wuri ne kasancewar gada lalace yake, ba ma mai iya kwana a ciki. Ko da wani ya zo, ko ɗan jihar Zamfara ne, ko da wanda ba ma ma'aikacin gwamnati ba ya zo a ce a saukar da shi, yanayin yadda gidan yake ciki ba zai iya sauka ba. To a ƙoƙarin shi na ganin ya inganta sha'anin ayyukan gwamnati da kuma ganin ita kanta gwamnati ta samu wuraren zama masu kyau na ma'aikatan gwamnati su zo su sauka, da ma ta da za a iya samun wani kuɗaɗen shiga ga ita gwamnati, shine sa gyara wannan gidan ya mai da shi katafare haka. An kashe zunzurutun kuɗi sama da naira biliyan 2 wajen wannan aiki, kuma yanzu kusan wannan aiki ya kai 99.9% na kammalawa. An sa EC EC kusa da biyar a kowane ɗaki a kowane gida. An yi POP irin na zamani da duk dai wasu kayan kyalkyali na zamani waɗanda su ake yayi, su ne aka sa. A ƙarin bayani bisa ga wannan, da kuke ganin wannan masaukin baƙi na Kaduna, haka aka mai da ɗaya guda biyu na Abuja. Akwai ɗaya na Mississippi da ke Maitama, a Mississippi Street, Maitama, Abuja, wanda shine mallakar gwamnatin jihar Zamfara na farko, Liaison Office, wanda lokacin tsohon gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura sayi shi, shi ma an mai da shi irin kamar da kuka ga wannan. Akwai kuma wadda tsohon gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi ya sayi, wadda yake Gangi Street a nan Maitama, wadda idan ka gangara zaka gani. Su ma dai ko da ya zo ba mai iya kwana a ciki, wari ma suke yi. Amma da kuka ga na Kaduna, haka aka mai da su, domin gwamna yana son dukkan ma'aikata in sun zo ba sai sun je sun biya hotel ba, za su iya zuwa gidan gwamnati na jihar Zamfara su sauka. Idan ma an yi baki waɗanda za su zo yanayin na aikin gwamnati, Wanda zai iya sa ka zo Kaduna ko Abuja. A haka ya ɗauki wannan ƙoƙari ya kashe waɗannan zunzurutun kuɗaɗe domin ya mai da waɗannan gidaje mallakar gwamnati kamar yadda kuke ganin wannan na Kaduna.
Wani tasiri wannan aiki zai yi ga gwamnati da al'ummar jihar?
To, tasiri dai na farko, bayan da gwamna zai zo ya sauka sinan wurin, kowa zai iya zuwa ya ga gwamna a nan, ba sai ka je gidan gwamna na Kaduna ba ko na Abuja. Gwamna nan yake da gida, nan yake da ofis, nan yake da komai. Haka muƙarraban gwamna komai yawansu suna da masauki a nan ne. Kuma kamar yadda muke zanta da shi kan shi LO, abin da ake ƙoƙarin yi, waɗannan apartment apartment sun a samar da ana saukar da manya-manyan baƙi ta yadda za a samu kuɗaɗen shiga ga ita gwamnati. To, akwai wannan ƙuduri ƙwarai da gaske, wanda kuma duk ma'aikaci idan ya zo, ma'aikaci ne, kaga yana da wani percentage zai iya biya, kaga an samu sauƙi ƙarara ta yadda idan mutum ya zo ba sai ya je hotel ba, zai iya zuwa nan gidan ya sauka. Na'am.
To, ban sani ba ko akwai wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara game da waɗannan muhimman ayyuka?
To, sako Sako dai, waɗannan muhimman ayyuka da kuka gani, gwamnan jihar Zamfara gwamna ne ya waye ƙwarai da gaske. Shine sa ya ce to waɗanga wurare na gwamnati da su mutu gabanza, ƙara ya mai da su a haka. Idan ku tunawa, tsohon gwamnati ta bar wani bashi akan wannan gidan wanda aka kai bayan ma an gina shi haka kusan sama da naira biliyan 2 da aka kashe. Gwamnati aka zo aka je aka kai ta kotu, sai da mai daraja gwamna ya tashi tsaye ganin ba a ƙwace wannan gidan ba.
Kamar da kai bayanin halin kakanika da waɗannan wurare suke ciki kafin zuwa wannan gwamnati.
Na'am.
Yanzu kuma aka zo aka kashe maƙudan kuɗaɗe aka mai da su haka.
Na'am. Na'am.
Akwai wani mataki da aka ɗauka na riƙa kula da su yadda ya kamata don tabbatar da
Ai, ƙwarai ƙwarai ko da gaske. Ai gwamnati ba za ta kashe kuɗi irin wannan maƙudai ba ta zura ido wannan wuri su lalace. Akwai tsari da aka yi. In ka lura ma, abu na farko da gwamnati fara yi, ya canza su kansu liaison offices. Irin na Kaduna an ɗauke shi an mai da shi Abuja, wani da ke Gusau an kawo shi domin ya kula da nan. Abun ban sha'awa ma, gwamnati sai da ta samu kowane liaison officer gida a inda yake, wanda shi ya kashe ya zo ya kula, ya zama cewa akwai administrative structure wadda za a yi, wadda za ta kula da maintenance na wannan wurare, da kuma ta yadda za ya kasance kowane lokaci kamar ka shiga hotel ta wata hotel wadda ke ji da kanta, haka waɗannan wurare za su kasance.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara.
PDP ce za mu bi domin mun gane.
To, duka duka abinda kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokanan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Allah shi riƙa